A rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Kolo Yusuf ta shirya tsaf tare da haɗin kan sauran jami'an tsaro da ke jihar Katsina don ganin cewa al'ummar jihar Katsina sun fita sun kaɗa ƙuri'unsu a cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali ba tare da suna ɗarɗar ba ko tunanin za a zo a musu ta'addanci ko wani ƙauranci ko wani abu. Kuma a zancen da nake maka, ƙananan hukumomi waɗanda aka ayyana suna fuskantar barazana. Akwai ƙauyuka waɗanda ita hukumar zaɓe da haɗin kan jami'an tsaro ta ɗauki wani mataki na ganin cewa wasu rumfunan zaɓe an kau da su daga inda area da suke da hatsari, an kai su wuraren da ba na haɗari ba. Kuma wannan al'amari an yi shi da sa hannun su kansu waɗannan al'ummomi na wannan wuri da shugabannin ƙananan hukumomi. Sun san inda akwatunansu suke kuma sun san inda za su je su yi wannan zaɓe. Jami'an tsaro, musamman sojojin ƙasa da na sama, sun sha alwashi kuma sun ƙudiri aniyar za su ta shawagi da sintiri a waɗannan yankunan dazuzzuka. Wannan shi zai ba mu dama mu 'yan sanda da sauran jami'an tsaro kamar su civil defense da custom da immigration da NDLEA da Road safety mu zauna mu gudanar da ayyukanmu na kula da tsaro a rumfunan zaɓe waɗanda yake ba sa buƙatar a tafi da mugayen makamai. Kuma a duk wani wuri inda aka yi ake tunanin za a samu wannan, to mita 300 za a samu motocinmu masu sulke, za a samu jirage suna shawagi na sama, za a sami kayayyaki na aiki waɗanda yake na jiran ko ta kwana. Saboda haka abin da nake so ya kira ga al'umma shine kada wani ya ji tsoro. An ɗauki matakai waɗanda suka dace domin a tabbatar da cewa kowa ya fita ya kaɗa ƙuri'arsa kuma ƙuri'arsa ta yi masa amfani, ta yi muhimmanci.